Nan kuma wata mata mai wa'azi a shafukan sada zumunta, Malama Khadija Ummu Shuhada, ta baje kolin bayanin nazarinta da fahimtarta kan wanda ya fi kyawun halitta tsakanin 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, inda ta ce ai mata kwalliya ce kawai da ƙare-ƙare da kuma kwainane, amma idan har ana maganar kyawu ne tsantsa babu miss, to a nemi namiji domin shine kyakkyawa. Har ma ta ce wannan zance nata kalamu wahid.
A ƙa'ida na halitta, wallahi namiji ya fi mace kyau. Duk mazan duniya sun fi matan duniya kyau. Shi yasa idan namiji ya wanka, basilin kawai, idan ya ga dama da ruwan kankara babu mai ganewa, sai ya ɗau basilin ɗin shi ya shafa. Yana ɗan sa ɗan filtex ɗin shi da ɗan singlet ɗin shi da boxers ɗin shi, ɗan sa ɗan cover shoe ɗin ne, ɗan saka Rolex da glass ɗin shi da hula. Ba ku ganin yana kwalliya? Har ke maza sun fi ki kyau.
Tuni dai wannan kalami na Ummu Shuhada ya fara samun martani daga mata, inda galiban ke cewar wannan zance na malama saba lamba ne, domin ta yaya namiji gansansan za a ce yana da wani kyau? Ai sai dai a yi sha'ani kawai, a yi maleji.
Ita kanta wannan matar ta faɗi abin da yake ranta ne. Misali, shi kansa namijin ai sai ta jero ya yi kwalliya, ya saka kaza, ya saka, sannan ya kyau. Komai da bambancin sa. Ita mace dama can tun a halittarta mai kyau ce, haka Allah ya halicce ta. Ko a tsakanin tsuntsaye zaka duba zaka ga cewa macen tsuntsu ta fi namiji kyan halitta. Ko a cikin halittu haka, duk inda aka ce wannan mace ce, zaka ga ta bambanta da namiji.
To kuma dai menene addini da tarbiyya da kuma inda hali a samu masu gidan rana isassu shine a'ala. Allah ya sa mu dace.